Okay, for those asking ya ake P2P a OKX. Da farko idan ka shiga OKX ɗinka, ka je wajen P2P, gashi nan P2P trade, sai ka danna. Kana danna duka ga, for example, yanzu ni buying zan yi. In selling za ka yi, ka danna kan sell, gashi. Kun gane? So for now I want to buy. So in ke siya, sai in danna minimum amount ɗin da nake so in siya. Ina so in siya kamar na 18,000. 18,000, okay. Gashi nan sun kawo mun buyers kala kala. Gashi. So one thing I want you guys to consider is ku duba percentage na trading nasu. Kun gane? Wannan abun is very useful. It's very useful. Kar ku yi considering da wai price. No. Wannan abun is very useful. Shi zai nuna muku adadin yanayin trading ɗinsa, how fast da kuma how trusted he is. Kun gane? So let me go with this. Kuma ku duba transaction ɗin da yayi. Ku duba, sorry, ku duba transactions ɗin da yayi, ga abin da nake nufi da transaction. Kun ga wannan yayi transaction 58,000. To this shows that is a very good trader. Kun gane? Za ku iya trading da shi, za ku iya wannan da shi, deal da shi. So let me go with this guy. Bari in danna buy. So sai ka shiga price ɗin da kake so, na 18,000 nake so in siya. Okay, sai ka danna buy USDT. Idan ka danna buy USDT, gashi nan za su turo ma account number ɗinsa. So for security purpose, idan ka zo nan, take a screenshot. Kun gane? Yana da amfani. Ko da in baya yana so ya cuce ka, already ka ɗau screenshot, za ka iya tura wa customer service. Okay? So when you take a screenshot, click on continue. Okay? When you click on continue, zai kawo ku nan ne, sai ka yi copy na account number nasa. Ka yi copy na account number. Idan ka yi copy na account number, sai ka duba sunan banki, Opay ne. Opay yake son tura, kuma ga sunansa nan, me Emmanuel. Okay, let me make the payment. Let me quickly pause the video. Okay, to gashi nan na masa payment ɗin. Bayan kun masa payment, sai ku danna payment completed ɗin nan. So you click on payment completed, sai kuma ka zo ka danna shi, ga abin da suka ce: "We don't process the payment for you. You need to make the payment with your banking wallet app." Okay, confirm. Okay, sai kuma gashi nan, sai ka yi ticking. Ticking ɗin nan yana nufin cewa ka biya kuɗin. Kun gane? Ga gargaɗin da suka muku nan: "Tick here to confirm if you have not made the payment, but mark the order as paid. Your account will be suspended from trading." Kun gane? Yanzu abin da suke nufi a nan, for example, they are saying tick here to confirm, as in ka yi confirming cewa ka yi payment. Amma idan baka je ka yi payment ba kuma ka zo ka yi marking wai already ka yi payment, to idan suka gano cewa baka yi payment ba, they will suspend your account. So that's what they are trying to say here. So when you make the payment, just click on this tick here, okay? When you click on it, then click on confirm. Idan ka danna confirm, to shi kuma zai je ya duba. Idan ya duba, sai ya ma releasing ɗin coins ɗin. Kun gane? That's just all. Ba wani abu ne mai wahala ba. This is how to do P2P on, what's it called, OKX. So za ka iya zuwa ma kan chat ɗinsa. You can also copy his number. Kun gane? Za ku iya screenshot ɗin number sa to alert him. Kun gane? You can also do that. Back nan kuma kawai just tell him that okay, paid. Kun gane? To yanzu zai je ya duba. That's just all. Ba wani abu ne mai wahala ba.